Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane da dama suna ƙalubalantar Hamisu Breaker a dangane da yanayin yadda suka kasance da Rakiya Musa a baya, wanda sai yanzu ne ake tono wasu sirrikan duba da yanayin yadda Hamisu Breaker ya ƙara dawo da waɗansu sababbin waƙoƙi waɗanda waƙoƙin yanzu suke trending a social media, wanda mutane kuma suka ga Rakiya Musa ita ma ta fito tana uzurrukanta, wanda har tana mamin ɗin waƙoƙin Hamisu Breaker, wanda wannan abu ya matuƙar kiɗin mutane kuma ya ba mutane mamaki duba da yanayin yadda suka bayyana wa duniya irin yanayin yadda ita Rakiya Musa take ganin cewa Hamisu Breaker ya yaudare ta. Sai yanzu kuma wannan al'amari ya zo ya fara bayyana, wanda mutane da dama suke wani ikirari wanda yake sabon ikirari a bakin mutanen, wanda suke cewa dama ai mun san da cewa shiri ne tsakanin Rakiya Musa da Hamisu Breaker da ita kanta Hadiza Aliyu Gabon din, akan aje a fira a nuna wa duniya cewa ya yaudare ta duba da yanayin yadda sunansa ya ƙasa. Idan dai har aka faɗi haka kuma har ta yi ɗan acting irin na kuka, tun da dama su 'yan fim ne sun saba mana shiri mu kalla mu ga kamar gaske, shi yasa ma aka sa ta wannan abun. Kuma gashi ta zo ta samu nasara, wanda take ɗan yin kukan tana ɗan goggoge hawaye, wanda aka nuna wa duniya cewa ya kamata a ji tausayin ta duba da yanayin yadda Hamisu Breaker ya yaudare ta. Wannan ne yasa sunan Rakiya Musa din ya ƙara sama, shi ma kuma na Hamisu Breaker ya ƙara sama, sai ya amfani da damar sa ya sako album ɗinsa wajen ganin cewa ya nuna wa duniya abin da ya faru ma shi bai sani ba. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawa don jin ya take kasancewa game da mutanen gari. Hakika jarumi Hamisu Breaker yana cike da fuskantar ƙalubale, yana kuma cike da fuskantar farin ciki irin yanayin yadda ya saki waƙoƙinsa kuma suka gari. Kalubale kuwa yanayin yadda mutane suke tunanin cewa ya zama wanda yake shi yake nuna duniya cewa yana da dabarar da ba zai ƙasa ba. Wanda Allah shine mai sa ƙasa kuma Allah shine mai sa sama, babu wata dabara da zaka fito ka iya yi kai ɗan adam a matsayinka na ɗan adam wanda zaka nuna wa duniya cewa kai ba za ka yi ƙasa ba. Hamisu Breaker ya nuna wa duniya cewa shi ba zai ƙasa ba, yanayin yadda suka fito suka shirya wa mutane wasan kwaikwayo shi da Rakiya Musa, wanda hakan kuma ya sha ɗauka alhakin mutane duba da yanayin yadda mutanen suka shiga cikin rayuwar Rakiya Musa suka tausaya mata. Waɗansu kuma suke ganin cewa Rakiya Musa ba ta da gaskiya, Hamisu Breaker ne da gaskiya. Kuma aka yi ta rantsa-rantsi a gaddamar soyayyar, waɗansu har suke binciko wani tsohon tarihi tsakanin Rakiya Musa da Hamisu Breaker, wanda hakan ya ba da damar ganin cewa in dai hakan ta ci gaba da faruwa, to babu shakka Hamisu Breaker baya yi wa kansa adalci ba, kuma ita ma kanta Rakiya Musan bata yi wa kanta adalci ba duba da yanayin yadda ta nuna wa duniya game da siffar tausayi, wanda hakan ya kai ya kawo ga an tausaya matan kuma wanne ya kai ta ga gaci inda ta ƙara suna. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker ya ƙara ɗagawa sama. To amma kuma wajen yanayin yadda mutane suke fuskanta al'amarin, hakika fa ƙalubale ne a gare su, wanda yanzu haka kuma suke fuskantar ƙalubalen duba da yanayin yadda mutane suke cewa haba Hamisu Breaker, mun waye yanzu fa ba da bace, wannan abu da kake yi abu ne wanda bai dace ba. Shi suna da ka gani na Allah ne, idan ya so ka ƙasa dole sai ka yi ƙasa, ko da baka fito da wani shiri na barkwanci ba. Sai dai kuma mutanen duk da suke faɗan hakan har yanzu ba su da tabbaci akan cewa hirya wannan lamari akai. Waɗansu mutanen ne dai masu zurfin tunani suke zurfafa tunaninsu akan hakan duba da yanayin yadda Rakiya Musa bata fito ta karyata abin da ta faɗa ba, shi ma kuma Hamisu Breaker bai fito ya karyata ta ba. Wannan ne yasa mutane a wa'in ba wa'in ba, ya sa mutane a tantama, wanda har yanzu ba a gano cewa shirin fim ɗin suka yi mutane ba ko kuma ba shirin fim ɗin suka yi mutane ba. An rasa dai gano gaskiya al'amarin duba da yanayin yadda kowa ya burzu da zancen wanda aka nuna wa duniya ba a damu ba, sai dai mutane masu higa al'amarin mutane suna bincike akan lamurrukan da ya shafi rayuwa. To ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun samu muku ƙwararriyar takamaiman amsa a dangane da wannan al'amari. Shin shirin ne ko ba shiri ba ne?